ابتغاء وجه الله ختم له به دخل الجنة، ومن تصدق بصدقة ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنة. أيها المسلمون عباد الله، هناك أسباب تسبب سوء الخاتمة، نعوذ بالله من سوء الخاتمة. فمن هذه الأسباب إصرار الإنسان على المعاصي والركون إلى الدنيا وزخارفها، ثم إصابة القلب بالكبر والعجب واحتقار الناس والخيانة والغدر والمكر والغش والخداع وظلم الناس وعقوق الوالدين وقطيعة الرحم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah. Idan zai yi bayani ko sallar juma'a ko bayani zai wa mutane akan wani abu ko da ba ranar juma'a ba, to yakan buɗe bayaninsa da godiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da yake buɗe huɗubarsa da shi akwai faɗin Allah ta'ala, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Kuma tsoron Allah sai aka ce ku ji tsoron Allah haƙƙa tuƙatihi, watan ka ƙure maleji na taƙawa. Da aka ce mastata'atun ba ana nufin fa sai ka ga dama ba, ko sai ka samu dama, ko sai ka samu iko. A'a, ni na nema ban samu ba, wane da ine ma sai i samu, mun taho tare da wane ya banna hanya, lokaci guda muka fara abu kaza da shi, amma shi da wannan ɗaukakar da mulkin sai marasa lafiya. Kamar yadda kuma wanda ya mutu shi ya san amfanin zaman duniya, wanda bai mutu ba ba zai gane amfanin zaman duniya ba. Domin amfanin zaman duniya, ka ƙara kwana, ka ƙara wata, ka ƙara shekara, ka ƙara shekaru, domin ka ƙara bautar Allah, ka ƙara samun kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Duk wahalar da wani musulmi yake a wannan duniyar, in dai mai kyakkyawar manufa ne, manufarsa guda ɗaya ce, an cika kamar yadda ya kamata. Ko ba ka samun wannan damar sai idan ka zama ko da yaushe kana jaddada imaninka, kana sabunta alaƙa da dangantaka da Allah subhanahu wataala. Akwai wanda daga cikin manya-manyan malaman hadisi ana cewa da shi Abu Zur'a Ar-Razi. Malamin hadisi ne ko malami ne mai tsoron Allah. Ya kwanta rashin lafiya. Kafin wancan ibada amsa, wannan malamin Allah ya farfado da shi. Yana farfadowa sai yin ƙura'i zauna, yace haddathani fulan an fulan an fulan an fulan. Ga su Allah ya ba su ni'ima. Duk abin da kake zato wanda ɗan adam yake buƙata a nan duniyar na duniyar nan Allah ya ba su, amma ba sa farin ciki. In ka gansu kullum a turbina fuskar sa take. Game da ɗan uwansa ya saki fuska, shi ma wancan ya saki fuska sun tafa. Nace me kuke tsammani? Suka ce to, nace ni a gani na waɗannan suna da imani, waɗancan ba su da imani. Duk wanda Allah ya bawa imani, duk wahalar da yake ciki yana munna. Mulkin ya tafi, an manta da su, sun fita daga cikin tarihi, sun zama abin tausayi. Mutum nawa ne zaka gan shi da abin hannu, amma ko bai kare da abin hannun nasa ba. To shi sa aka ce ba farkon ba ƙarshen. Shi sa daga cikin addu'ar da ya kamata mu dinga yi shine mu dinga roƙon Allah, Allah ya bamu abin da ake cewa da shi tamamun ni'imati wa kamaluha. Duk ni'imar da Allah yi maka, Allah ya kammala ta, sannan kuma Allah ya sa ta zauna tare da kai haka koma ga Allah. Daga cikin abubuwan da ake tausaya mutane a kansu, mulki ko dukiya, tausaya musu, kakkai dariya. Irhamu aziza qaumin zalla. Duk mutumin da yake yana da wata ɗaukaka a cikin mutane, yanzu kuma sai ɗaukakar ta gushe, ba shi da komai, to ku tausaya masa. Domin kai ba baka san yadda taka za ta ƙare ba. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To shi Allah ya sa ka wanye da duniya lafiya, ka gamu da Allah lafiya. Wani ba zai iya sa ka samu wannan ba. Wani ba zai iya maka wannan alfarmar ba, wani ba zai iya maka wannan falalar ba. Allah kaɗai shine yake bayan sa wannan falalar. Allah muna roƙonka kai mana wannan falala, kai mana wannan alfarma, kai mana wannan baiwa. Daga cikin abubuwan da suke sa a samu wanyewa da duniya lafiya, a gamu da Allah lafiya, Shine ikhlasun niyyati lillah. Duk abin da zaka yi, kai dan Allah. Ba ruwanka da yaban mai yabo ko kushewan mai yabo ko zagin mai zagi. Wannan abin daidai ne, Allah ya yarda da shi, kai barin ya bi na. Kakkai wani abu dan tunanin wani ya ba maka. Mu'min, watan wannan so mun taɓi ne. In kai abin kirki ne ce kai wani Allah ya saka maka da alheri, an ce so mun taɓi ne. In dai dan Allah kai wannan abin da aka ce maka Allah ya saka maka da alheri, ba ga komai ba, sai ka je lahira tukuna. Kai dai kai ƙoƙari kai dan Allah. Sannan in zaka bauta wa Allah, kai bauta da gaske. Kada ka zo sallah Allah Allah kake a ce assalamu alaikum ka tashi. Ana cewa assalamu alaikum kafin ka ce astaghfirullah astaghfirullah, kai addu'ar da annabi ya ce ayi bayan an idar da sallah. Kake duk abin da zaka yi in zaka tafi sallah, ka ajiye komai, ka ce ka tafi gurin Allah, kuma ka tafi neman yardar Ubangiji. Wannan abin da kake so ko kake nema ko kake yi ba fa zai kare ba, ba kuma za a daina yin sa. In ka mutu ma za su ci gaba da yi. In a wata kujera kake, kana tashi ana karɓar ranka, ana jin labari, wani zai fara bugawa yana cewa da Allah dai kada a manta da ni wannan gurin, nima ina da muradi. Ku duba dai ku ga yadda ake rigi, ya faɗi ya mutu, sannan wasu za su barje gumi. Wanda ya jima bai buɗe ruwan kwalaba ba, bai sha lemon kwali ba, bai ci soyayyen shinkafa ba, lokacin da wane ya mutu sannan zai ci. Zai duba abin da yake so, ba nuwan wanda ke yi a harbo kibiya ta shiga ta nan ta fita ta can, na mutu na shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce inda gaske kake, Allah zai tabbatar maka da abin da kake so na shahada. Ana nan ba je ko ina ba, an je wani yaƙi kawai sai aka cicciko shi aka kawo shi gaban annabi, aka ce gawa ne. Sai ce wanan nan dai, ce shi ne. A huwa huwa shi ne, aka ce shi ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya yi wa Allah gaskiya, Allah ya gasgata shi. Ya faɗi magana da gaske, Allah ya tabbatar masa da ita shahada. Sai ce na daina, na daina yi. Sai Allah ya ja kunne ya ce ala tuhibbuna.